Bismillahirrahmanirrahim. Hiswa kashi na 19. Cike da tsoron abin da zai biyo baya, Amatu ta ce, "Ni dai gaskiya Asmi ba zan je ba. Dan idan na kuskura na kai ki gidan nan, ya Salik sai yayi gunduwa gunduwa da ni. Kawai ki bari sai wani lokacin mu tare ta a hanya, amma this is very very bad idea." Kamo hannunta Asmi ta cikin yanayin yaudara irin nasu na 'yan duniya ta ce, "Ki kalli nan Amatu, na san dai ni kike so ba Kiswa ba, sannan ni zan zauna da yayanki ba ita ba. A na san yadda zan yi hakan ya faru. Ki raka ni, ba sai kin shiga ba, ni zan shiga. Sannan babu mai sanin tare muka zo, and trust me, marmarin Salik wani yarinyar ba za ta kuma ba." Shiru Amatu sai tana nazari kafin daga bisani ta ce, "Mu je, bari na kira mana taxi." Bangaren Salik kuwa, kai tsaye gidansu, gidan su Kiswa yayi, yana jin duniya babu ya shi. Kamar wanda ya samu therapy haka yake jin sa. Ko da ya isa, kiranta yayi a waya, ta ce ya shigo, za ta fito ta tarbe sa. Kashe motar sai ya nufa cikin gida yana mai kwankwasa ƙofar gate din. Sai da ya sau biyu kafin aka buɗe masa gate din. Gaisawa suka yi da mai gadin kafin ya bashi guri ya wuce. Tun daga nesa ya hango ta tana takowa gare sa, fuskar ta ɗauke da fara'a. Wani irin kyau na musamman ya ga ta ƙara yi masa. Ya yi nisa a kallonta ta yadda bai ma san ta zo gare sa ba. Snapping masa finger ɗinta ta yi lokacin da ta zo daidai inda yake, ta ce, "Akramakallahu, tunanin me kake yi?" Shafa kwantaccen matashin sajensa yayi, ya sakar mata wani ƙayataccen murmushi kafin ya ce, "Tunanin ki nake duk da kina gabana. Na kasa yadda wani Allah ya mallaka ma wannan zankaɗaɗɗiyar kyakkyawar halittar matsayin mata. I just can't help staring at you." Wani irin kunyar sani ya kama ta lokaci guda, yayin da a lokaci ɗaya ta tuna zamanin soyayyarta da Haidar da yadda ya zama namba ɗaya wajen koɗa ta a duk wani gurbi da ya samu. Saurin kawar da tunanin ta, musamman da take ta san makomar tunanin nata. Murmushi sai tana mai satar kallonsa, kallo na tsanaki, kafin ta ce, "To kallo na dai da yabo na ai yanzu aka fara. Kai dai ka zo mu je ciki, ga abinci can na maka mara nauyi, duk da na gaji sosai. Amma na ce haka nan bari na fara faranta ma mijina koda da taliya ne. Baka ji nacin da Baba Barka ke yi na akan na bari ba." Wani irin daɗi ne ya ziyarce sa ganin at least ta nuna kulawa da shi. Binta ya suka jera gefe da gefe kafin ya ce, "Kamar kin san kuwa ina son taliya ba? Gaskiya ya kamata nan da week ɗin da sa'afa suka saka yayi na ɗauki matana ta shagwaba ni da kyau." Babu abin da take sai smirking, don haka nan take jin kunyar Salik, inda a ɓangare guda kuma take son wannan kunyar ya rabu da ita. Domin tana so duk wani shakku da yake da shi kan bata son shi ta kwar masa, he deserve love. A tare suka shiga guest parlor, yana jinta da kalamai iri-iri tana sinnewa. Ita ta fara zama kan two-seater tana mai ce masa, "Bismillah, ka zauna mana." Kallon kujerun da suke empty yayi kafin ya mayar da idanunsa inda take zaune. Murmushi ya tako inda take ya ce, "Ai ni bana da gurin da ya wuce inda matana take." Kafin ta ce wani abu ya zauna a kusa da ita. Wani irin shock wanda bata taba jin irinsa ba ne ya shige ta lokacin da ta ji sa dab kusa da ita, ga kuma hannunta da ya kama cikin nasa. Gani yadda ya kafe ta da ido yana murmushi ya saka ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige, ko ta huta ko kuma ta tashi ta ruga da gudu. Saurin tashi ta jin jikinta ya fara rawa ta ce, "Bari na serving ɗinka abinci dan ya riga ka zuwa kafin ka zo, and na use love spices a ciki, na tabbata za ka ji daɗin sa." Dan ƙaramin murmushi ya taso zuwa gurinta dan ya fahimci inda ta dosa. Daga tsugunan da take ya kama ta ya ɗago ta. Saurin ƙasa ta da idanunta ta rumtse su. Juyar da kansa ya yi dariya kafin ya ɗago ta da haɓar ta ya ce, "Wifey, open your eyes and look at me. Idan ba haka ba I will kiss wannan lips ɗin nan da suke ta faman sheƙi na saka ni kwaɗayi." Saurin buɗe idanunta ta saka su cikin nasa, wanda hakan sai da ya saka shi darawa. Hannunsa ya saka kan girarta mai yalwa da ke ya ce, "Ki daina tsoro na. Yes, ni mijinki ne kuma ina da right na taɓa ki duk inda nake so. Amma I'm that gentleman wanda ba zai taɓa yin haka ba babu yadda ki duty yadda komai ya kasance. Ba zan taɓa ki intimately ba muddin baki amince ba. Amma kai ki hana ni ko da kama hannunki ne. Saboda ina miki soyayya da ba zan iya riƙe wa kaina hannuna ba idan ina kusa da ke, kin ji, kin ji?" Kafin da aka fara daga bakin ƙofa shine ya hana ta faɗar abin da ta niyya. A tare suka mai da kallon su da ganin mai yin tafin. Mamakin da bai ya bayyana akan fuskarsa shine ya saka Kiswa sake mai da hankali akan mai tafi din. Budurwa ce da ba za ta wuce shekaru 27 ba a lissafinta. Fara ce sol kamar ka taɓa jini ya fito a jikinta. Ba ta da muni, mai kyau ce. Dan duk a kallo idan kai mata tunani zaka fara wannan yar wace ƙasar ce kuma. Tana da ɗan jiki amma ba irin masu ƙibar nan sosai ba. Amma wani gejin kuma idan ka kalla ba sai an faɗa maka ba ta da kunya ba. Musamman daga yanayin yadda take taunar cingam a bakinta. Yayin da gefen bakinta ke ɗauke da artificial dimple pin.
Wanda aka bula ta kumatunta aka saka, yayin da hancinta ke ɗauke da pins ɗaya bisa ɗaya. Asmi, sunan da Salik ya faɗa shine ya dawo da Kiswa daga tuniyar misalta wannan budurwa da take. "Menene kike yi a nan?" Ya tambaye ta yana mai binta da kallon ɓacin rai, inda lokaci ɗaya kuma ya saki Kiswa yana mai bin Asmi da ido yana neman amsa. Takowa ciki tai tana mai ci gaba da taunar cingam ɗinta wani facal ba daɗin saurara, kafin ta ce, "Da kyau Romeo, abin mamakin anan shine duk abin nan da kake ba za ma ka samu dama da jikinta ba kake wahalar da kanka when I'm here. Gaskiya ka bani kunya." Kallon Kiswa wadda ke binta da ido ta ce, "Kin haɗu fa. Idan kuma kina son ci gaba da haɗuwa, to ki yi nisa da Salik, domin a kansa babu abin da ba zan iya ba. Salik nawa ne, na ɗauki shekaru wajen 6 ina da kwan soyayyarsa. Amma ya manne a taki soyayyar wadda babu inda za ta kai ki, domin ni da ke gani bana na ƙarshe, kuma duk abin da nake so sai na samu. Babu irin abin da ban sani ba a tattare da ke, ciki kuwa har da soyayyar da kika yi da yayanki. Ba zan ce miki bana da abin kunya ba, amma har dan ni har da ina da shi a waje. Amma na imani da Allah na fiki, tunda ni ba yana na biyan min ciki ba. Tsakaninki da Haidar kuma da irin love ɗin da kuka buga, wannan kowa ya sani, na tabbata kin bashi jikinki. Tir, amma ni nawa tsarin a yanzu, kada ki ji wai dan na haihu a waje ki ɗauke ni mutuniyar banza, kaddara ce da tsautsayi wanda soyayyar Salik ta tsayar da komai. Ba labari na zo baki ba, na zo maki kashedi ne, ki rabu da Salik, dan wallahi idan kika shiga tarkon Asmi Bila ba za ki fita cikin sauƙi ba. Ina da kyan fuska da na jiki, amma bana da kyan zuciya, muddin ya shafi abin da zuciyar ke so." Rufe ido Salik ya bayan ta kai ayar maganar ta cikin murya kakkausa mai sanyi wadda a gwara a maka ihu da ai maka irin ta, ya ce, "Wallahi Asmi, idan kika bari na tako inda kike baki fita a nan ba, zan manta cewa ke mace ce." Sannan kafin ya kai ƙarshen maganarsa, dukkan wata jijiya da ke kaiwa jikinsa jini ta tashi sakamakon lallausan labban Kiswa da ya ji kan nasa, inda a lokaci ɗaya ta saka hannunta guda ta tallaɓo wuyansa ta fara bashi wani passionate kiss da ba san ina ta koya ba. Babu gardama da biye mata, dama abinka ga mai yunwa ya samu abinci. Raba sumbar ta kalla Asmi wadda ta dunkule dukkan hannayenta, idanunta na zubar hawaye da bata san ta ina ma suke ba. Yan dariya Kiswa ta yi kafin ta taka gare ta, ta kama hannayenta ta dunkule kamar za ta kai naushi, ta ce, "Haba baby girl, menene hawaye kuma? Na san baki san suna zuba ba ko? Well, haka abin yake. Na nuna maki ƙarfin sadaki tsakanin miji da mata ne, ma'ana ƙarfin aure. Kin gani da Salik mallakin juna ne. Sannan ƴar wannan sumbar da ta saka ki cikin tashin hankali, mu fa lada muka samu. Ina ga idan kuma kika koma kika zauna tunanin abin da za mu yi a matrimonial bed ɗinmu, dama shi mara kyau, mara kunya baya tunanin abin da zai samu bayan ya gama buɗe baki ya fisar da fitsararsa. Kai ki tunanin ko bana da kunya ne, amma ki yarda da ni, na iya maganin yan banza. I've been through a lot to learn how to do that shit. So ki ɗauki dattin jikinki ke fita a gidan nan, tunda last I remember tsohon ki bai yi ciko ba. Idan kuwa haka ne, kin ga ina da damar sakawa a fitar min da ke." Hannunta ta saka ta taɓa saman ƙirjin Asmi ɗin wanda yake a bayyane ta ce, "Abin ƙarin takaicin, ashe ko Islamiyya ba a saka ki ba. So bari na faɗa miki, tattoo is a taboo. Hukuncinsa kuma a Musulunci, muddin kika mutu da shi, da wuta za a goge sa. Allah ya sa kina ma tunanin mutuwar, sannan kin sanya ake saka mutum kabari. Get out." Dariya da Salik ke neman ɓoyewa ce ta sake tunzura Asmi, wadda hawaye ke yawo a kuncinta. Cikin yanayi na fushi sosai ta ce, "Za ki gane kuranki." Ba da sake faɗin komai ba ta juya ta bar falon. Tsaki Kiswa ta saka yayin da wani tukuki ya tsaya mata a wuya. Tana juyawa abin da zai saka Salik ya kula mace kamar tana juyayin abin da zai sa Salik ya kula mace kamar Asmi. Eh, tana da kyau, amma ba shine zai saka mutum ya kasa duba rashin da'ar da ke ɗawainiya da ita ba. Wifey, jiwa ce ta kalle sa, kai ma zaka iya bin bayanta don ya kamata ka bi ta ka lallashe ta. Idan ba tare kuke ba, mene zai kawo ta nan? Wulakanci, har tana min ikirarin tana son mijina gabana. Sai ka je ka zauna da ita. Bata tsaya jin mai zai faɗa ba, ta fita a ɗakin, ta yi banza da kiranta da yake, zuciyarta na mata wani irin zafi da ba za ta iya masaltawa ba. Ganin ta ƙi sauraron sa ya saka shi ma ya haƙura ya fita don zuwa gurin Amatul Islam ta amsa masa tambayarsa, sannan ya datsa alaƙar da ke tsakaninta da Asmi. Yana isa gida kuwa, ko motarsa bai iya shigowa da ita ba, ya nufi cikin gida yana kwala mata kira. Mami ce ta fito jin yanayin kiran da yayi yawa, ta ce, "Lafiya, menene kake mata wannan kiran? Ita ma yanzu ta shigo kamar wata mara gaskiya, ina ta tambayar ta, ta ƙi, sai zubar hawaye take." Ɗakin ta ya nufa kai tsaye, bai ce wa mami komai ba, ya ci gaba da kwala mata kira. Cike da tsoro Amatul Islam ta tashi don fita kafin ya rutsa ta a ɗaki, don ta san muddin ya shigo rufe ƙofar zai iya casa ta.
Dama sun yi da Asmi akan ko mene zai yi, ta dage akan bata da masaniya akan abin da ya faru. Ile kuwa ko da suka yi arba, fiki-fiki ta fara da ido za ta yi kuka. Ganin yadda yake huci, wanda ta san idan ya riƙe ta, mami ma ba za ta iya kwatar ta ba. Kanta ya gadangadan ya kamo hannunta ya riƙe su kamar zai balla, ya ce, "Ke, wato waccan shegiyar yarinyar da ke binki sama da ƙasa har ta kai ƙarfin da zaki raka ta har gidan su Kiswa ta yi min wulaƙanci ko?" Da mamaki mami ta kamo hannunsa ta ce, "Sake ta Salik, mu yi magana." Dan ta san tunda maganar nan ta Kiswa ce, sai ya iya balla mata ya. Kai sai ya dafa ya ce, "Oh mami, ki bar ni da ita. Ta san ai maganar me nake. Yarinyar nan ta san ban san waccan wawuyar Asme din ko? I told her times without numbers. Yau daraja Abba suka ci na ɗauke su don kai su shopping. Amma uzuri ya saka na ce musu zan tura mata kuɗi, sannan na kira musu taxi. Ai baka faɗa ma mami uzurin menene ba ya Salik, sai ta ga idan ka kyauta." Amatul Islam wadda ke a tsorace gefen mami ta katse sa. Cike da mamaki ya ce, "Kina ji ko mami? Hulɗa da waccan yarinya har ya saka ni Amatul Islam ke faɗa ma magana haka? Ni mami? To Kiswa ta kira ni. Ta zo Najeriya, na tabbata kuma wannan uzurin ya fi uzurin kai ku shopping. Sannan ki sani zaki zaɓa ko ni ko wannan yarinya, don na fahimci akan wannan abar ina dab da cire hannuna akan ki, na saka miki ido. Dan na fahimci kin kusa fara zagi na." Jiya ya dan barin gurin mami ta kira sunansa ta ce, "Dawo nan Salik, ka zo mu yi magana." Rumsa idanunsa ya dan baya iya yi wa mahaifiyarsa musu. Koma ya zauna kamar yadda ta umarce sa, kana ta ce, "Maganan nan bana so ta kawo muku rabe-raben kai. Ita Amatu din menene ta maka?" Cikin sanya sai ta kanta ce, "Mami, na tafi na bar su a nan, bayan wasu lokuta sai ga ita waccan mara tarbiyyar yarinyar ta zo har cikin gidan su Kiswa. Baki ji irin maganganun da take faɗa mata ba, kamar irin ina da wata alaka da ita na ɓoye. Haba dan Allah, sau nawa zan faɗa ma yarinyar nan da ita kanta waccan mahaukaciyar akan bana son shirme? Ki ja mata kunne mami, dan wallahi idan har ta shiga hannuna ba zan bata mamakin da bata taɓa tunani ba." Wani irin kuka Amatu ta fashe da shi tana mai cewa, "Ni fa mami ba ni na raka ta ba, a tambaye ta mana. Sannan kina ji dai mami abin da yake faɗi, ya fifita matarsa sama da ni tun kafin ta tare ma." A maganar Amatul Islam kawai mami ta san wane baya da gaskiya, saboda da yadda za ta ɓoye mata akan cewa ba ita ta raka Asmi gidan ba, ta san ƙarya take. Amma gudun faɗa tsakaninsu ya saka ta cike da ɓacin rai ta ce, "Ke Amatu, idan na ƙara jin koda da wasa kin yi ma yayanki magana a haka, na tabbata miki da cewa zan bari ya ɓalla min ke ne. Na yarda ya miki shegen duka. Sannan a maganarsa na yarda da cewa wannan yarinyar Asmi alaka da ita yana son gurɓata tarbiyyanki, tunda har kin iya mana rashin kunya a gabana, babu fargaba menene, babu fargaban abin da zai faru. Sannan ki sani matarsa amana ce, baki isa kuma ki nuna masa ko ki koya masa yadda zai kula da ita ba, tunda dai shi din ba sa'an ki ba ne ba ko kusa. Dan haka yanzu ki duka ki ba ma yayanki haƙuri." Babu musu tai abin da mami ta umarce ta, tana mai jin tsanar Kiswa. Bai sake furta wani abu ba bayan mami ta sake ba su haƙuri da yi musu nasiha, ya bar gurin yana tunanin ta inda zai biya shawo kan Kiswa. Waya ta yi ta ƙoƙarin kira amma ta ki ɗauka. Tana zaune tana kallon waya, amma sanin bata shirya ɗauka ba ya saka ta share sa, domin idan ta ɗauka ɗin ma faɗa za su yi. Abu guda ɗaya kuma da ke damunta yake mata yawo a ƙwaƙwalwa da zuciya shine Asmi da irin kyawunta, sannan da alaƙar da ke tsakaninta da Salik, domin tabbas idan da a ce babu alaƙa to tabbas ba za ta zo har gida don mata kashe ba. To wai shin ita wannan yarinya ɗin ma 'yar gidan uban wane ne? Tana tsaka da wannan jimamin da neman amsa Fari ta shigo ɗakin. Salama ce ta ji shiru, sannan ga Kiswa zaune amma kamar hankalinta baya kanta. Zama ta kusa da ita tana mai waving mata hannu a fuska ta ce, "Lafiya? Tunanin me kike haka? And by the way, ɗazu na ga Asmi na fita a gidan nan, an ga kamar gurin ki ta zo, dama kin santa?" Cike da son ƙarin bayanin wace ce Asmi, Kiswa ta ce, "Ina kika san Asmi? Ina son sanin komai akan ta, 'yar wane ne cikin garin nan and everything." Da mamaki Fari ta ce, "I thought kin santa, a yarinyar Ambassador Yusuf Yalwa ce, wani babban ambassador, na san kina jin sunansa. Su uku ne yaransa, dukkan su mata, biyu sun yi aure, Asmi ce kawai ta rage, sannan ita ce auta. Taɓararriyar yarinya wadda bata da da'a ko kaɗan, sannan abin kunya baya damunta. Babu abin da take nema ta rasa gurin mahaifinta, wanda shine yafi komai lalata ta. Samun abin da take so gurin mahaifinta shine yasa take takama da duk abin da ta nema za ta samu. Ni ma a yadda na santa ta yi soyayya ne da ya isa gira. Daga bisani kuma suka samu matsala sosai wadda ni ma ban san menene ba. Na dai san sun rabu." Cike da mamaki Kiswa ta ce, "Amma ba su daɗe da yin soyayya da shi ba ko? Kasu ya kamata a ce idan kafin mu samu matsala ne na santa." "Ai kuwa kafin ku samu matsala ne, amma ni kaina yadda aka yi na sani shi ma na je Lika Avenue ne na gansu tare. Na san cewa dai soyayya suke, duk da ban tabbatar ba sai a lokacin." Fari ta bata ansa tana mai karawa da cewa, "Amma menene ya haɗa ki da ita? Kasu wannan yarinyar ba ta da kyau fa."
'Yar ƙaramar dariya Kiswa ta ce, "Well, kawai dai ta zo tana min barazanar banza ne kan Salik. Amma kada ki damu, I've got this." Murmushi Fari kai tai kana ta ce, "Na san zai yi wuya ki sake yarda da ni yanzu. Amma ki sani ina tare da ke, sannan idan kina buƙata ta, ina nan akan koma menene. Kada kuma ki bari Asmi ta shigar miki kai, babu abin da ta isa ta yi. Yanzu dai ki tashi mu je gidan yaya Samir." Ba ta yi mata musu ba, ta tashi suka tafi, 'cause tana son ganin family ɗin yayanta mai ƙaunarta. Kamar yadda aka saka ranar tarewar Kiswa gidan Salik. Kamar wasa sai ga ranar ta zo. ‘Yan uwa sun halarci taron bikin da Dada ta haɗa, ciki har da ƙannanta biyu da suke mama ɗaya. Amma banda mamansu, wadda hakan ba ƙaramin damin Kiswa ba. Duk da tashin rashin zuwan maman ɗin saboda gudun tarbar da za ta mata ne. Tana wannan tunanin kamar Dada ta san me take mata, dafa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. In dai kan rashin zuwan Zubaida ne, ba ta ki ba ne ba. Dan kanta, ta ƙi ne domin farin cikin ki, dan a tunaninta abin da kike so kenan. Amma ni na san aurenki maslaha ce ga abubuwa da dama. Ban faɗa miki ba, mahaifiyar Aidar ta yo miki aiki jiya. Duk wani abu da ya shafi kicin, duk kuwa yadda muka so kin karɓa, hakan ya ci tura. Sannan ita ma bata bari kun haɗu ba saboda gudun abin da zai faru. Abu guda ɗaya ne basu sani ba, wanda shine jikata mutum ce mai yafiya da ɗauke kai idan aka yi mata ba daidai ba." Dariya kawai Kiswa ta saka don ta fahimci wayo ne da ke son gwada mata. Suna wannan zaman Fari ta shigo ta ce mata ta zo su je last day spa ɗinsu, nan da yamma Salik zai zo ya ɗauki matarsa. Hakanan suka fita a motan Fari tana ta mata tsiya akan ta ki bari ango ya zo ya kai su ko da dinner ne. Kullum sai ta bata wasu excuses daban. Bayan abin da ya wuce ya wuce, kamata ya su kalli gaba. Ita dai bata cewa komai sai murmushi, don ba ma ta san menene za ta ce ba. Saboda tun abin da ya faru na zuwan Asmi gidansu ta ki sakewa da shi. Duk nacinsa ƙarshe ma cewa ta yi ya bata space, wanda bai mata jayayya ba ya bata. Amma fa kullum sai ya ajiye mata saƙon duba ta. Ko da suka fara taro ma, ba ƙaramin kuɗi ya saka mata a account ba, amma bai takura ta ba, don ko gida Fari ta je ta gani maimakon ta. Suna tafiya a motar ne ta kalli Fari da ke tuƙi cikin nutsuwa ta ce, "Fari, na tambaye ki mana. Yanzu misali an ɗaura miki aure da Habib. Kawai ya zo gurin ki, sai wata ta zo har cikin gida tana miki kashedi gabansa akan ita budurwarsa ce. Like abin da kina gani, it's hard to be fake. Babu ma yadda za a iya zama ba sa da alaka. Idan ke ce bayan kin saka ta gurin ta, yaya zaki da fushi da shi?" Karamin murmushi Fari ta ce, "Kin san wani abu? Kawai idan na ce wa mutum na san ki fiye da kowa, su yadda da ni, saboda idan shekara 100 za mu yi ba tare da juna ba, duk lokacin da muka haɗu babu wanda zai karanta ki kamar yadda zan karanta ki. Sannan babu wanda zai karanta ni kamar yadda zaki karanta ni. Haka abin yake, ko da za mu yi ma juna ba daidai ba so babu adadi, na san kina magana ne akan Salik da Asmi. Sannan dama ina son faɗa miki, ban san ta inda zan fara ba, domin na yi bincike sosai akan Asmi da abin da ta saka gaba shekarun nan. Inda nake ji tana bibiyar Salik ne akan tana son shi, which is not reciprocated. Inda nake ji daga bakin ƙawarta ma har shiga jikin ƙanwar Salik ta yi, wanda a yanzu ba ta ganin kowa da gashi bayan Asmi. Amma ɓangaren Salik fa, da haukana da take, dukkan da take takama da shi baya gabansa. After all, yana da ɗan ɗashashiyar Kiswa ɗinsa. His amazing melanin queen figure eight, heavy back and all. Menene zai wadda wata mai ruwan albino?" Dukan wasa Kiswa ta kai mata, ta yi saurin sosa gurin tana mai faɗin, "Ouch, wallahi da zafi. And I'm serious, girl. Kada ki bari Asmi Yalwa ta zamar miki barazana cikin sabon rayuwar da zaki gina da mijinki. Ba ta yi worth ba. After all, this guy choose you. Idan kika duba yadda ya ringa bibiyar ki, he wants and need you, and lastly he wife you. Dan menene wata yar bariki za ta zama silar da zaki kasa sakewa ki faranta ma mijinki? Abeg jo, ki dawo min da Kiswata, wannan ba ita bace ba." Dan shiru Kiswa tana nazarin maganan Fari kafin ta ce, "Fari, na gode. Sannan ina farin cikin dawowar ki rayuwata da kika yi." Haka suka isa babban gurin gyaran jiki da aka tanada domin amare masu ji da kansu cikin garin Abuja. Fari na ƙoƙarin faka motar ta guri mai kyau, wata mota ta sha gaban su. Kamar saukar aradu nan da sai da ya saka Fari saurin taka birki tana salati. A tare da ita da Kiswa suka fito, haka zalika matan da ke cikin motar. Kallo ɗaya Kiswa ta yi musu ta gane Asmi ne da Amatul Islam, yayin da Fari mutum ɗaya ta gane tun da dama Asmi kawai ta sani. Shiga gaba Fari ta yi dan kankara musu, amma Kiswa ta hana ta ta hanyar faɗin, "Wannan faɗa na ne Fari, bari tukunna." Gefen ta Fari ta koma tana aikin huci dan taso Kiswa ta barta ta basu ta san ranta, dan ta fahimci wannan yarinyar idan aka barta rinin wayanta sai ya fi haka yawa. Tunanin su fitsarar ta Asmi ce, amma ga mamakin sa Amatul Islam ke inda take faɗin, "Ke Kiswa kike ko wane ne? Ka shedi ya riske ki akan ki rabu da yaya Salik. Amma baki ji ba, sai kin nuna halinku na ƴaƴan talakawan matsiyata, halayyar ƴan riko. Wato kin ga arziki kina son ki dandala. To ina son ki sani yaya Salik ya fi ƙarfin ki."
Idan kina ganin ke ya zaɓa, to ni ga wadda na zaɓa nan, ki kalle ta da kyau. Akwai mai tafi ki kyau, ilimi, arziki. Dan ba sai an faɗa miki daga inda ta fito ba. So ina so duk rawan kan da kike na tunanin zaki tare gidan yaya Salik ki ajiye sa gefe, domin kuwa zaki sha bakar wahala muddin kika ce zaki ja da abin da nake so. Ki faɗa mata dai Amatu na, kina ji dai kanwarsa tilo ɗaya ma ba ta son ki, amma kin nace kin dage akan sai kin aure sa. Menene damuwanki? Abeg, name your price mu wuce gurin. Dama ku yayan matsiyata abin da kuke bibiya kenan. Kuna bani takaici, ki faɗi kuɗin da kike so a baki. Asmi ta faɗa tana mai buɗe checkbook. Gadan-gadan Fadi ke ƙoƙarin yin kansu, amma Kiswa ta kamo ta ce, "Calm down babe, I've got this." Takawa Kiswa ta yi gaban su, karɓan cek ɗin da ke hannun Asmi ta yi, wadda yin hakan ya saka Asmi da Amatu kallon juna suna murmushi. Tunaninsu Kiswa za ta karɓi kuɗi kamar yadda suke tsammani. Juya checkbook ɗin ta da kyau kafin ta ce, "Daga gani ba ma ki amfani da checkbook saboda ni kika karɓi. Well, you impressed me. That's an amazing move. But first thing first, na san kuna da Google a wayoyinku, wanda na ji daɗi ko da ba yanzu ba. Idan kuka je gida zan bar ku da assignment. Ku je ku yi searching CEO Kiyo Interior England. Ku yi haƙuri ina muku burga, amma za ku gani na fito da wani hotuna mai kyau da na ɗauka a wani conference. Na saka wata latest Balina gown wanda ina jin lokacin da na je na siya uku ne a garin. Amma saboda ina son na yi looking good, dole na siya akan naira miliyan 2.5 kuɗin Najeriya. Amma na tunanin bata shiga cikin kayan da nake badawa charity ba domin taimako ga mabukata. Idan kuka duba, ba wai kun ganni a Google bane ba saboda ina da wani IG account ko wani app haka. No, Google suka saka ni matsayina na well-known businesswoman da take harƙalla da masu kuɗi iri-iri. Amma shame da yake idan ke baki sani ba, Asmi, ya kamata a ce Amatu ta sani, tunda kanwar mijina ce da yake ta bibiya na domin samun soyayya ta shekara da shekaru. Ni ba 'yar masu kuɗi bace ba, ni mai kuɗi ce. Bana buƙatar kuɗin daddy, I'm loaded, I have money and I lost count. Sannan abin da zai baku mamaki, I don't fuck around, dan maza su yi min taimako alamun za su nuna tunda ban aje dan zina ba. Ku je ku tambayi wanda ya sani. I'm a very proud person. I'm very proud of myself. I'm self-made. So bana tunanin wani hauka na kuɗin da aka samu gurin daddy zai razana ni. Domin ni ba daddy ke bani ba. Abu na biyu kuma, ina da kyau sosai. Wannan kuma maganar Salik ne, shi kaɗai zai iya faɗa mana bambanci na da Asmi. After all, ni ya zaɓa Black Diamond. Maganar ilimi kuma ba sai na yi magana ba, my success speaks louder. Kalanta ta mayar ga Amatul Islam, ta sa hannu ta kama kunnenta ta murɗa da ƙarfi wanda sai da ya saka ta ihu. Asmi na shirin fisge Kiswa, Fadi ta sauri ta riƙe ta ta baya. Murmushi Kiswa ta ganin yadda Amatu ke jin azaba ta ce, "Yayanki mijina ne wanda yake nuna ni yanzu yayarki ce. Sannan bana buƙatar ki so ni, ki je ki tambayi Abba lokacin da na yi aiki da shi irin yadda ya fifita ni da kowa. Ina ga yanzu na zama matar ɗansa, abin da yake masifar so. Da haka idan kika sake zuwa min da wannan ƙazamar da ke kira Asmi, sai na maki hukunci sosai wanda ya kamata yayarki ta maki. Mara kunyar yarinya kawai. Next time sai na baki yatsu a kuncinki." Sakin kunnen nata ta sannan Fari ta saki Asmi. Nuna Asmi da yatsa ta yi ta ce, "Ki koma bin sa'anninki, ba kina bin yarinya kina gurɓata mata tunani ba." Barin su na suka inda suna barin gurin Amatu ta daki tayan mota da kafarta, ta kama hannunta ta shiga tana mai hawaye. Zuciyarta na mata wani irin zafi. Wadda ta shiga motar dukan stiyarin motar ta. Tana mai faɗin, "No, not now, ba zai taɓa yiwuwa ba, ni wani yarinya ke faɗa ma magana haka? Dole ne na sa ta gurin ta kafin ta ƙwace mini wani guri na." Dan shiru ta tana cin farcen ta kafin ta ce, "But wait, kamar na san wannan yarinyar da ke tare da ita, ba Faɗi bace ba? Wallahi ita ce kanwar Sagir." Dan tsaki Ahmad ce ta ce, "Cousin ɗinta ce dai, dan Kiswa gidansa ta girma." Wata irin dariya Asmi ta saka ta ce, "Menene ya saka ban sani ba?" Fita ta daga motar ta ce, "Bari ki gani." Kai tsaye cikin gurin da suka shiga ta yi tambayar inda za ta samu su Kiswa ta wanda da ƙyar aka bar su suka shiga. Dan Amatu ta ce ita kanwar mijinta ne, Asmi kuma ta dage akan kawarta ce. Ile kuwa suna shiga suna masu shirin shiga min gurin da za a yi musu gyaran. "Ke Kiswa," Asmi ta ambata tana mai takawa gare su. Ajiyar zuciya Kiswa ta sauke ta juyo tana mai faɗin, "Ba ku gaji da gani na ba kenan. Lafiya dai ko?" Murmushi Asmi ta ce, "Well, yanzu ne na sake tabbatarwa da cewa ni zan zama wadda za ta tarwatsa ki da aurenki. To kafin na wuce na ce bari na zo na faɗa miki. Ina magana da na miki na cikin shegin da nai. To ɗan da na haifa yana nan, yana nan Ayan Sagir." Jiya ta ga Fadi ta ce, "Ki gaida min da Sagir, Farida. Ki Ki faɗa masa ina nan da ajiyarsa, kuma lokacin basa yayi. Domin 'yar uwarsa Kiso na neman ta tona masa asiri. Jiya ta tana dariya. Da sauri Faɗi ta kamo ta ce, "Idan na fahimce ki, kina so ki ce alakar ki da Yaya Sagir kin yi ciki, kin haifo yaro Ayan da shi, yanzu kuma zaki dawo masa da ɗansa saboda Kiswa." Wata irin dariya Faɗi ta sa tana nuna ta kafin ta ce, "Do your worst, baby, domin Kiswa ba ta cikin masu masa sadaukarwa. Idan kin je ki tambaye sa." Kama hannun Kiswa Faɗi ta yi suka shiga ciki, wadda ta shiga shock ɗin maganar Ayan. Wato Yaya Sagir ya wuce tunaninta. Bayan sun shiga ne Faɗi ta ce, "Ki saurare ni Kiswa, kada ma ki ce za ki fara family woman stuff ɗinki. Idan ma 'yan mata 100 za su kawo ya Sagir ɗan zina, babu ruwanki. Kada ma ki fara wannan tunanin banzan, domin da a ce ya samu riba a kanki, to da yanzu ke ce da shegensa. Na haka mu je." Ba da ce mata komai ba suka shiga ciki, Kiswa na jajanta abin. To masu sauraro, nan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.